Babi na 21. Ba a jima da wannan ba, ran nan Muhammad ya zo ya kwana yana dukan mamana kamar yadda ya wancan karon. Na ce mata, "Mama, ki taho mu bar gidan nan." Ta ce, "To ina za mu je, baby?" "Ki bari ina tara mana kuɗi, in suka taru zan samar mana gidan haya, sai mu koma can mu zauna." Kamar da bakin mala'iku. A ranar da yamma sai muka ji bugun ƙofa. Mama ta fita ta buɗe, sai hayaniya ta kaure a waje. Ina fita na tarar wata mata tana ta dukan mamana. Ni ma ta haɗa har da ni ta daddoke ni. Sannan ta tura mazan da ta zo da su suka shiga gidan suka rinka watso mana kayan mu waje. Ashe matar Mahmud ce, ta gane ya ajiye mace a gidan, shine ta zo ta kore mu. Haka muka ringa tsintar kayanmu a titi, mutane suna wucewa suna kallon mu, babu wanda ya ce mana cikanku. Daga nan mama ta samo mana taxi muka shiga. Ashe dama ta fara binciken anguwa mai sauƙin kuɗin haya. Nan muka je muka wuni muna yawo kafin mu samu gida. Ba mu kaɗai ne a gidan ba, dan ɗaki uku ne da ban ɗaki ɗaya, amma a haka muka kama saboda kuɗin mu ba za su isa mu kama wanda ya fi shi ba. Ɗaya tenant ɗin namiji ne, ɗayar kuma mace budurwa ita kaɗai. Abin da mama ta fara yi shine neman min makaranta. Ta ce, "Abin da ya fi muhimmanci yanzu shine karatunki. Kin ga rashin karatu ne da ban yi ba yasa muke ta wannan wahalar. So nake ki yi karatu, baby, so nake ki zama dakta, ki cika min burina da ni na kasa cikawa da kaina." Babu kuɗin makarantar, don haka on credit aka ɗauke ni, an ba da rabi da niyyar za a cika rabin. A lokacin na fahimci ashe mama in ta fita aikatau take zuwa yi, wanke-wanke take yi wa masu abincin siyarwa, su kuma suna biyan ta kuɗi, amma kuɗin baya isar mu buƙatunmu. Da ƙyar yake isar mu kuɗin abinci, shi ma kuma ba wani mai kyau ba. Tam ɗaya ne a makarantar. Ran nan na dawo gida da yunwa, babu abinci, sai na fita tsakar gida ina duba kwanuka ko zan samu guntu in ci. Sai ga wannan tenant ɗin namijin ya shigo, sai ya tambaye ni ko yunwa nake ji, na bashi amsa da i, sai ya ce in zo in karɓi abincin a ɗakinsa. Na bi shi, ya haɗa min tea da biredi, na karɓa na zauna ina ci, sai ya fara min tambayoyi a game da ni da mamana. Wai shi ban san me yasa ga mu da talauci amma muke kyawawa ba. Nan ya fara ƙoƙarin taɓa ni, na ƙi yarda. Ya takura min, sai na ce zan yi masa ihu, shine ya ce to in biya shi kuɗin tea da bread ɗinsa da na sha masa. Na ce ya bari mama na ta dawo zan karɓa in bashi. Da ta dawo na gaya mata, sai ta yi min faɗan mai yasa na karɓi abinsa na ci. Ta ce babu namijin da zai taɓa taimaka miki don Allah, duk halinsu ɗaya. Duk in sun miki ma suna buƙatar wani abu ne daga wurinki. Ban gane me take nufi da in between the legs ba, amma na san tana nufin maza mutanen banza ne masu cin zalin mata, kuma na yarda. Ashe kuɗin makaranta ta da bata gama biya ba ana ta bibiyar ta ta bayar, ita kuma bata da kuɗi. Ran nan kai sai ga police an turo mata, suka tafi station, aka bata takardar yarjejeniyar cewa za ta biya cikin wannan watan. Tana dawowa gida kuwa ta fara haɗa mana kayan mu, cikin dare muka bar anguwar. Next gidan da muka zauna shi kuma akan kuɗin haya aka kore mu. Shi ma har an saka ni a makaranta a anguwar, amma haka aka watso mana kayan mu aka yi mana korar kare saboda ba mu da kuɗi. A bakin titi muka samu bakin wata bishiya muka zauna da kayan mu a gaba. Gashi ina ta yi mata kuka saboda duk na gugurje saboda hankaɗo ni da aka yi. Kuka ta zauna ta yi sosai, sannan ta ɗauko wayarta ta kira wata ƙawarta mai suna Madam. Sai ga ta a mota ta zo ta ɗauke mu. Gidanta ta kai mu, babban gida ne, babu laifi, ya sha kayan alatu daidai gwargwado. Ta ba mu abinci muka ci, tana ta yi wa mama dariyar yadda ta rame ta lalace. Ta ce, "Dube ki dan Allah yadda kika zama, dubi yarinyar na yadda kika mayar da ita. Na gaya miki ki zo mu zauna, ni zan baki ɗaki kyauta ku zauna ke da yarinyar ki, amma kin ki. Arziki yana bin ki kina gudun sa, wacce irin mace ce ke?" Mama tana kallo na ta ce, "Zan yi komai ne saboda ita. Burina kawai shine in ga na samar mata kyakkyawar rayuwa. Rayuwa wadda ba irin ta ba, don ita na fara harkar nan, kuma daga baya na fahimci cewa ita ce za ta fi kowa shiga matsala, shi yasa na daina. Duk kuma wannan wahalar da kika ga ina yi wajen neman na kaina don ita ne, don in ga na kyautata rayuwarta ne. Ni san ba ni da luck a rayuwa, babu abin da na iya, na gwada abincin sayarwa ma, amma duk wanda ya siya baya dawowa saboda babu daɗi. Na gwada aikatau amma shi ma ban iya ba, don haka korata ake yi. Duk wanda na roƙa ya taimaka min sai ki ga sai ya buƙaci wani abu daga gare ni. Ban san ya zan yi in bata rayuwar da nake mafarki ba." Ƙawarta ta ce, "To ai waccan ƙaramar harka kika yi, shi yasa kika sha wahala. Ki yarda yanzu in saka ki a babbar harka ki ga yadda rayuwarki da ta yarinyarki za ta juya." Hakan ko aka yi, babbar harka aka ɗora mamana a kai, aka gyara ta tsaf, ni kuma aka saka ni a makaranta. Shikenan sai ta koma irin rayuwar da take yi a da, ta koma kullum sai ta dawo gida tare da namiji, kuma manyan maza nan waɗanda kana ganin su ka san masu maiƙo ne. Nan da nan kuɗi suka fara zamar mata. Ba mu da wata matsala ta kuɗi, sai dai ta kwanciyar hankali, don sau da dama idan mazan sun zo a buge suke zuwa. In mama ta ƙi ba su abin da suke so, su ƙwata ta ƙarfi, kuma su yi mata duka, sannan su watsa mata kuɗi.
Lokacin na cika shekara 9 a duniya, makarantar da nake ana yi mana Islamic Studies, kuma sosai ina da interest a kansa tunda yana tuno min da Islamiyyar da na fara zuwa tare da Madina. Ni da kaina na nemi inda Islamiyya take a unguwar da muke, na je na shiga ofis ɗin mai makarantar. Na ce ina so in shiga makarantarsa. Tun daga ranar ya yi picking interest a kaina. Shi ya ɗinka min uniform, sannan ya saya min littattafai. Sosai yake bani kulawa, ban san ya aka yi ya sani ba, amma na san ya san wace ce mahaifiyata, ya kuma san menene sana'arta. Don haka kullum nasiharsa gare ni shine na kare mutuncin kaina, na kiyaye dokokin Ubangiji. Wani lokacin yana rako ni har gida idan an tashi, kuma suna haɗuwa da mamana, amma ba su taɓa magana ba. A lokacin ne mama ta haɗu da wani mutum mai suna Ojo Daniel. Mai kuɗi ne na gaske, ƙaton gaske ne. Gang leader wanda kana kallon sa ka san babu imani ko kaɗan a tare da shi. Tun gani na da shi na farko na ji bana son sa, kuma shi ma na fahimci hakan. Amma kuma yana son mama sosai don babu abin da baya yi mata. Tashin farko mota ya siya mata, sannan daga baya ya nemi mu tashi daga gidan madam mu koma gidansa da zama, amma da sharaɗin mama za ta daina kula kowa sai shi kaɗai. A yarinta ta sai na ji sharaɗin nasa ya yi min daidai, ko babu komai ni a gani na ai mama za ta tsayar da hankalinta a guri ɗaya ta daina yawo. Sati guda da yin maganar tashin sai kuwa gashi mun tashi ɗin da gaske. Gidansa ƙaton gida ne mai fat-fat da yawa, babu mace ko ɗaya a gidan sai maza lodi guda, sai kuma mu da muka zo. Part ɗaya ya buɗe mana muka tarar komai da ake buƙata a rayuwa akwai shi a part ɗin. For the first time a rayuwata na samu ɗakina na kaina. For the first time zan yi bacci ba tare da ina jiyo noise ɗin mama tare da wani a ɗaki ba. Kamar kullum, wannan karin ma abin da mama ta fara yi shine nemar min makaranta mai kyau mai kuma ɗan karen tsada. Tana kawo wa Ojo bill, a take biya ba tare da ya yi flinching ba. Shi dai kawai buƙatarsa shine mama ta zauna tare da shi, shi kaɗai take biya masa dukkanin buƙatunsa. Ban san takamaiman aikinsa ba, amma na san ba mutumin kirki ba ne ba. Sau da yawa yakan dawo gida a buge ya yi wa mama duka, don akwai lokacin da har sai da ta kwanta a asibiti ta yi jinya. Amma duk kayan more rayuwa babu abin da muka nema muka rasa. Anguwar babu nisa sosai da inda muka taso, don haka daga nan nake zuwa Islamiyya ta. Kullum zan je da yamma, sannan da weekend in je da safe. Kuma karatu nake sosai, don haka na samu background sosai a wannan ɓangaren. Boko ma kuma na samu sosai, saboda makarantar da aka saka ni tana da kyau, kuma babu laifi ina daga cikin best student ɗinsu. Matsalar da na fuskanta a rayuwar gidan Ojo shine mama ba ta da lokaci na, ba ta da lokacin kula da ni, saboda tana kula da Ojo. Shi kuma baya so na, don haka in dai yana gidan sai dai in shiga ɗaki in zauna. In zai fita kuma most of the time tare suke fita, don ya mayar da ita kamar wata ring girls ɗinsa. Matsala ta biyu kuma shine mutanen da suke cikin gidan sam babu na kirki, daga shi har masu gadin gidan har mai girki da aka ɗauko mana, duk babu musulmi babu bahaushe. Sannan ga yaransu da kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa za su iya ɗaukar rai in dai aka saka su. Don haka na zama babu wanda nake yi wa magana, kuma babu wanda yake yi min magana sai mama. Kullum a tsorace nake, kullum ina tunanin wani a gidan zai iya cutar da ni ko ya cutar da mahaifiyata. A makaranta ma ba ni da ƙawa balle aboki. Kowa gudu na yake yi, don ko kusa da ni ba a zama, sai dai in ga yara suna kallo na suna nuna ni a tsakaninsu. A hankali yanda suke yi min ya fara fitowa fili. Suna kira na da yarinyar karuwa, shine laƙanina. Makarantar ta 'ya'yan manya ce, don haka har PTA meeting aka haɗa inda iyaye suka shigar da complaint ɗinsu akan suna buƙatar a kore ni daga makarantar, amma school authority ɗin ta ƙi yarda a bisa hujjar cewa ba su taɓa kama ni da laifin komai ba. Besides, I was one of their best. Shekarar mu 3 a hannun Ojo, a shekarar ƙarshe ne abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa tsakaninsa da mama. Duk da ba ni da wayo sosai, amma na fahimci cewa sun gaji da juna ne. Kuma sosai ya rage yi mata ruwan kuɗi irin na da, don har cewa ya sai dai ta cire ni daga makarantar da nake, don kuɗin ya yi masa yawa ba zai iya ci gaba da biya ba. Ita kuma ta ce ba za ta cire ni ba tunda ina doing well. Don haka sai ya daina biya mata. Ita kuma ta fara fita tana samun kuɗi don ta biya min da kanta. Wani lokacin in baya gari ma takan ɗauko wani ta kawo shi har cikin gidan, and sometimes takan fita ta tafi wani guri ta kwana. One day, one weekend, na tashi daga barci a makare da niyyar shiryawa in tafi Islamiyya. Na cire kayana sai gashi ya shigo ɗakina, babu kaya a jikina. Na yi ihu iyakacin ihu, amma babu mai ceto na. Na kira sunan mama, amma mama ba ta ma gidan gaba ɗaya, ballantana ta taimake ni. Ba raping ɗina kaɗai ya yi niyyar yi ba, ya yi niyyar ya ɗauki raina ne gaba ɗaya saboda haushin mama da yake ji. Amma sai na ji tsoro. Na ɗauki wani abu na buga mashi a tsakiyar kansa. Amma kafin ya suma ya min wani alƙawari. Ya min alƙawarin the most painful death ever possible. Daga ni har mamana.
And I knew cewa ba wasa yake yi ba. Na san cewa tabbas in ya kama ni sai ya aikata abin da ya alƙawari. Daga ni sai rigar barci da zani da hijabi, haka na tsallake shi, na tsallake yaransa da mai gadinsa na fice. Ban zarce ko ina ba sai Islamiyyar mu gurin ya sayyadi na. Na same shi a ofis ɗinsa, na yi masa bayanin duk abin da ya faru, ban ɓoye masa komai ba. Hankalinsa ya tashi sosai kuma ya gaya min cewa dama ya yi tunanin something like that zai iya faruwa. Ya nemi in bi shi gidansa gurin matarsa in zauna a can kafin a san abin yi, amma na ƙi yarda. Na ce ni dai so nake ya taimaka min ya taya ni neman mama don in sanar mata abin da Ojo ya yi da kuma abin da ya alƙawarin yi nan gaba. Yayye in haƙura, amma na ƙi saboda ina tsoron kar wani abu ya samu mamana. Haka ya ɗauke ni a babur ɗinsa muka fita neman mama. Farko gidan madam muka je, tunda nan ne kaɗai na san inda mama take zuwa, amma sai muka tarar da gidan a rufe. Muka tambayi wani sai ya ce mana ai madam ta yi tafiya, kusan satin ta 2 ba ta gari. Bayan nan ban san kuma inda zan nemi mama ba, ban san kowa a cikin samarinta ba, saboda tun bayan faruwar abin da ya faru a garin da muka fara zama, mama ta hana ni alaƙa sam da duk masu zuwa gurinta. Duk wanda yake zuwa wajen mama ya san dokar ta guda ɗaya ita ce kar a kallar mata yarinya, ballantana har a yi min magana. Kukan da nake ta yi ne yasa ya sayyadi ya sake ɗauka na muka yi ta yawo joint joint. Duk gurin da mata irin mama suke zuwa sai da muka je muna tambayar ko sun ganta, amma babu labari sam. Sai la'asar sannan muka koma anguwar da gidan Ojo yake. Daga nesa muka tsaya muna hango gate ɗin a hangame. Daga inda muka tsaya na hango motar mama a gurin da take parking. Na so tafiya in je, amma ya sayyadi ya hana ni zuwa, ya ce zuwa na ba shi da amfani tunda mama ta riga ta shiga hannun Ojo. In bari zuwa washe gari sai ya bincika ya ji me yake faruwa a gidan, sai mu san abin yi. Haka ya lallaɓa ni ya tafi da ni gidansa. Muna zuwa muka tarar da matarsa, wadda ashe tun safe tana ta neman sa, tana ganin mu tare ko ta yi demanding sanin ko ni wace ce. Ya yi mata bayani, amma ta shafa fuskar ta toka ta ce sam ba a gidanta ba. Ta ce lallai ya ɗauke ni ya mayar da ni inda ya ɗauke ni ko kuma ita ta bar masa gidansa. Duhun dare ya fara sauka a lokacin. Hankali na gaba ɗaya yana gurin mama. Don haka na sulale na gudu ba tare da sun ga fitata ba. Tsakanin gidan ya sayyadi da gidan Ojo akwai tazara sosai. Amma haka na tafi a kafa ni kaɗai, gashi dare yayi, don haka na rinka tafiya ina jin tsoro. Amma burina ɗaya shine in je gurin mamana. I didn't even care anymore akan me Ojo zai yi min. Ina zuwa anguwar na je har gate na yi knocking kaina tsaye. Mai gadi ya buɗe ya tsaya yana kallo na, sai kuma ya kira wani Musti. Musti aboki ne kuma babban yaron Ojo. Yana yawan zuwa gidan, ya san ni na san shi. Duk kuwa da cewa ba kula shi nake yi ba ko ya yi min magana. Yana zuwa sai na ga ya yi sauri ya kama ni ya shiga da ni ɗakin mai gadi. Ya fara tambaya ta mai ya dawo da ni gidan. Tunda kika samu kika gudu ba shi kenan ba. Ojo ya baza yara suna neman ki a gari. He is really pissed off cewa yarinya kamar ki ta yi masa injury kamar wannan. Dan sai da aka yi masa ɗinki sosai a kansa. Kuma zai kasance da tabo maybe har ƙarshen rayuwarsa. Nobody did that to Ojo and get away with it. You run away, but your poor mother took the fall. Nan take yawun bakina ya kaɓe. I was counting on son da Ojo yake yi wa mama ba zai bar shi ya yi mata wani abu ba. Humaira ta rufe fuska da hannayenta ta fara wani irin kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro. Al'amin kuwa in ka ga idonsa za ka iya ɗauka garwashin wuta ne ba ido ba. Sosai kukan Humaira yake shiga har cikin ɓargonsa, amma kuma ya kasa rarrashinta. To me zai ce mata? Sorry? Me sorry za ta yi mata? All he wanted a lokacin was to take her in his arms. Amma babu dama tun da ba muharramarsa ba ce ba. Sai da ta yi kukanta mai isarta sannan ta ci gaba da magana. He told me cewa Ojo ya kashe mamana bayan ta dawo gida. Ya faɗa min cewa tana ta kiran sunana a bakinta har ta rasu. Ta goge hawayenta. Ta ce amma na ƙi yarda da abin da ya gaya min. Sai na yi tsammanin cewa ƙarya yake yi. Na ce ya kai ni gurin Ojo ya gaya min da bakinsa cewa ya kashe mamana, kuma su nuna min gawar tata in gani. Ya ƙi kai ni gurin Ojo, telling me cewa he was protecting me saboda ya san in dai Ojo ya gani to ƙarshe na kenan. Amma ni lokacin bana tsoron mutuwar kuma. Menene amfanin rayuwata in babu mamana? Me zan ɗauka a rayuwar gaba ɗayanta? Bai kai ni gurin Ojo ba, amma sai ya kai ni wani ɗaki, ɗakin da tunda na zo gidan na san ba a buɗe shi. Kuma na san abin da ake a ɗakin ba abu ne mai kyau ba. I saw her clothes, kayan da ta saka jiya da yamma, kayan da na ganta last da su a jikinta. Soaked in blood, her shoes and 'yan kunnenta duk da jini a jikinsu. Na tsaya kawai ina kallon kayan sannan na juya na ce da Musti me ya yi mata. Abin da ya ce min kawai shine He gave her the most terrible death possible. A bakin gate na tsaya na yi wa gidan kallon ƙarshe, na kalli part ɗin da muka zauna, sai na ga kamar zan ga mama ta leƙo tana kira na kamar yadda take yi duk sanda na fito waje. Amma ba ta nan, ta tafi. Ta tafi inda ba za ta dawo ba. Musti ya saka ni a motar sai ce zai kai ni gidansa, sannan zai taimaka min wajen bincikar dangina. Hakan da ya faɗa shi ya sa na bi shi saboda ba ni da burin da ya wuce in ga 'yan uwana. Gidansa can ƙarshen gari ne, irin anguwar nan ce da yawanci guest house ne. A unguwar babu mutane sosai. Muna zuwa ya buɗe man gidan muka shiga, ya kai ni wani ɗaki ya buɗe na shiga, sannan ya tsaya a bakin ƙofa yana kallo na. Sai kawai na ga ya fara murmushi ya ce, "Kin san me yasa na kawo ki gidana? Ba wai taimaka miki zan yi ba, ƙarya nake yi. Na ɗauko ki ne saboda ba na so Ojo ya kashe ki, don ina son in more ki. From now on you are my little sex slave." Sannan ya tsara min in details irin abubuwan da yake so in rinƙa yi masa. Ya ce, "Will start when you are ready." Ya mayar da ƙofar ya rufe ya yi tafiyarsa. Ina jin sa ya rufe gate ɗin gidan ya tafi. Ina jin tsoro kuma ina ta kuka. Kai, na rasa ina zan sa kaina. Na rasa mahaifiyata, sannan na rasa 'yancina a rana ɗaya. Na yi blaming kaina for trusting Musty. Na tuna maganar mama da ta ce, "Never trust a man. Babu wanda zai taimaka miki don Allah sai dan suna son wani abu daga gare ki." Kullum Musti zai zo, kullum zai zo da daddare ya nemi in bashi abin da yake so, ni kuma sai in zazzage shi da duk irin zagin da na iya. Ya ce shi ba zai raping ɗina ba saboda bai ga joy in raping ba. Ya fi son duk abin da zan yi masa in yi masa ina so, ni kuma na ƙi. Azabar da yake min shine ta kaɗaice ni. Ko falo ban taɓa fitowa ba, kuma ni kaɗai ce a gidan. Dan in banda kukan tsuntsaye bana jin komai. Daga baya kuma sai ya haɗa min da yunwa. Da yakan kawo min abinci da daddare, amma daga baya sai ya daina, ya ce sai na amince da shi tukunna. Kwana na 2 babu abinci sai ruwa da nake sha daga famfon toilet. I thought I was dying, amma kuma wani ɓarin na zuciyata baya son mutuwar. So nake in rayu in ga dangina, maybe ma in ga babana. A ranar na yi deciding zan gudu. Tagar toilet ba ta da burglar. Maybe ya manta da haka, don haka na ɗauko kujera na ɗora a kan toilet seat na fita ta tagar. Da ƙyar na fitting saboda 'yar ƙarama ce tagar. Sannan na je gate na kama na haura. An ce duk abin da ka ce ba za ka iya ba to bai kama ka ba ne. Na ji ciwo a ƙafata, amma a haka ne ta tafiya kamar mahaukaciya. Da yake anguwar tana bayan gari, haka ya sa na sha wahala kafin in shigo cikin garin. Da na shigo kuma sai na rasa inda zan dosa. Babu wanda na sani in ban da madam da ya sayyadi. Su kuma yanzu ban san a ina zan bi in je gurin su ba. Ranar ce ranar da na fara kwana a titi. Zanin jikina na shimfiɗa, sannan na lulluɓa da hijab ɗina. Ban yi bacci ba sam saboda tsoro da sanyi da kuma yunwa. Washe gari na tashi kamar zan mutu saboda yunwa. Na ga wani gurin cin abinci na tafi, na roƙi matar akan ta taimaka min da abinci, amma ta hana ni, ta kore ni, shegu karuwa. In ban da karuwanci ina yarinya budurwa ina barin abinci a titi? Gefe ɗaya na koma na tsuguna har sai da na ga mai wanke-wanke ta zubar da guntattakin abinci a shara. Sannan na zo na samu leda na ɗaɗɗeba sama-sama na zauna na ci. Na sha ruwa a famfo na ci gaba da tafiya. Tafiyar da babu gurin zuwa. Haka rayuwata ta kasance kullum in dare ya in samu guri in kwanta, in safiya ta in nemi sauran abincin da aka yar in ci, sannan in ci gaba da tafiya. A haka har na zo gurin wata mai saida abincin da na lura Bahaushiya ce. Na nemi ta taimaka min in riƙa yi mata aiki tana bani abinci da gurin kwana, amma matar nan kallo ɗaya ta yi min ta ce na yi ƙazanta da yawa. Sai lokacin na kalli kaina sosai na ga irin dattin da na haɗa. Babu wanka babu wanki, ballantana a yi maganar man shafawa a jiki. Har kuka sai da na yi wa matar nan, amma ko a jikinta haka ta kore ni har in korar mata kwastoma. Ranar da daddare na samu wani banɗakin wata makaranta na shiga na tsinci sabulu a ciki. Na yi wanka na wanke zanina da hijab ɗina wanda har ya fara yagewa na shanya su. Ni kuma na kwana daga ni sai yagalalliyar rigar bacci na. Ranar na sha azabar cizon sauro. Da safe na mayar da zanina da hijab ɗina na yi sallah, sannan na kuma fita neman inda zan samu aiki. Sai yamma na samu wata Bayarabiya ta ɗauke ni. Da za ta rinƙa bani kuɗi ba, amma zan rinƙa kwana a cikin kicin ɗinta, kuma za ta rinƙa bani abinci sau uku a rana. Ba ƙaramin daɗi na ji ba ranar, haka na kwanta cikina a cike ga kuma rufi a saman kaina. Na yi wajen wata 4 a hannun matar nan har na samu wata a cikin 'yar aikin ta bani kwancen kayan sawa. Kuma in masu kai abinci suka kai ana ɗan ba su tip, suna ɗan san mana mu masu wanke-wanke. Da haka nake samun kuɗin sabulu da man shafawa. Nan take sai na yi kyau sosai na fara dawowa hayyacina. Ganin kyawuna da kuma yadda na iya Turanci mai kyau sai matar ta maida ni cikin waitresses ɗinta. Ta bani kaya masu kyau da zan riƙa sakawa. Mu ne masu karɓar oda, mu kuma kawo wa mutum abinci. Matsala ta ɗaya shine yadda mazan gurin suka fara takura min. Wani lokacin ma ina tafiya kawo abinci kawai sai dai in ji an taɓa min bayana ba tare da na san waye ba. Ballantana in dare ya wani lokacin kawai sai dai in ji a In ji ni a jikin namiji, sai na yi kokawa zan ƙwaci kaina, amma matar nan sai dai ta yi dariya kawai. Ran nan ma cewa ta yi wai tana so na saboda ina kawo mata customers, don ta san waɗansu saboda su taɓa ni kawai suke zuwa cin abincinta. A haka rashin lafiya ta kama ni, wani irin tari wanda ya ƙi jin magani. Dan ɗan kuɗin da na tara haka na siyo magani da shi, amma tari ya ƙi tafiya. A hankali mutane suka fara ja baya da ni, wai tarin shika nake yi, zan kwasa musu ciwo. In na shiga gurin customers da na fara tari sai a kore ni kar in saka musu ciwo. Ran nan na je kai wani abinci, ina cikin jera masa tari ya zo min na yi akan abincin. Ai kuwa sai saukar mari na ji a fuskata. Kuma ya ce ba zai ƙara zuwa gurin cin abinci ba. Wannan shine sanadiyyar bari na gurin, aka haɗa min kayana aka kore ni ba tare da na san inda zan nufa ba. Wannan shine asalin dalilin zamana a ƙarƙashin gada. Daga nan gurin ƙasan gadar na nufa. Na samu wani loko na shimfiɗa kwali wanda ya zamo min kamar katifa. Akwai mutane da yawa a gurin, yara da manya, duk marasa gata. Waɗansu bara suka taho yi garin, waɗansu kuma ƙaddara ce ta kawo su irin tawa. Don haka abin da Hausawa suke cewa rayuwar Annabi Shaho shi ake yi a wurin. Wanda yake da ƙarfi kullum sai ya danna mara ƙarfi. Some days in samu abinci once a day, wata rana ma ko once ɗin ba na samu. Haka nake kwanciya ta. An sha kawo min attempt ina bacci. Wani lokacin sai dai in ji mutum a kaina in yi ta kokawa in ƙwaci kaina da ƙarfi. Wannan ya sa na lallaɓa ran nan wani guri sai da abinci na sato wuƙa na ijiye a ƙasan kwalina. Idan ƙarfi na ya ƙi ci sai in ɗauko wuƙa. A lokacin damina ta sauka. Idan aka yi ruwa haka muke jiƙewa da ni da kayana da kwalin da nake kwance a kai. Haka zan yi ta karkarwar sanyi har sai kayan sun bushe a jikina. Wannan plus azababben saurin da yake feeding a jikina shi ya haɗa ya samar min da cutar malaria mai tsanani. Ba ni da magani, ba ni da mai bani magani. Haka zan kwana in yini ina karkarwa a kwance. In tashi in yi aman da babu komai a ciki in kuma komawa in kwanta. Ina cikin wannan hali aka zo aka ɗauke min ɗan ƙullin kayan sawa na. Ina ji aka ɗauka amma ba ni da ƙarfin miƙewa ballantana in yi faɗa in karɓi abina. Tunanina da addu'ata shine Allah ya ɗauki raina in mutu. A raina an ce na fasa neman 'yan uwan ma nawa, gwara kawai in mutu in huta. Sai kuma na ji daɗin cewa at least in na mutu zan ga mamana. Amma kuma ba ni da tabbacin cewa mamana ta samu rahamar Ubangiji saboda irin rayuwar da ta gabatar. Sai kuma na ji ba na son mutuwa yanzu saboda ina son in yi ta yi wa mamana addu'ar rahamar Ubangiji. Ban san kwana na nawa a kwance ba, dan ban san bambancin dare da rana ba. Sai kawai ji ne ana taɓa ni. Na ɗauka masu zuwa nema na ne, sai kuma na ji ba irin wannan taɓawar ba ce. A hankali na buɗe idona wanda da ƙyar nake buɗe shi saboda ciwo, sai na ga wata mata a durƙushe a gabana. Idanuwanta cike da ƙwalla ta shafa fuskata ta ce, "Ya sunanki?" Na tuno sunana da ƙyar na ce mata Humaira. Ta ce, "Humaira, za ki bi ni in tafi da ke gidan kula da marayu? Akwai yara da yawa a can kamar ki, za mu kai ki asibiti ki samu lafiya, za kuma mu kula da ci da shan ki da suturar ki tun daga yau har zuwa ranar da za ki haɗu da danginki, ko kuma za ki samu masu ɗaukar ki su riƙe ki da amana. Kin yarda za ki bi ni?" Wannan shine asalin zuwa na gidan marayunku. An kai ni asibiti an kashe min kuɗi sosai har na warke tas, sannan aka kawo ni aka haɗa ni da sauran yara. Abinci na sau uku a rana, gado ne da mu a jere a ɗakin masu sama da ƙasa, kowa shi kaɗai ko a sama ko a ƙasa. Mu masu ɗan girma mu ake ɗora mu a sama, 'yan ƙanana kuma a ƙasa. Aka dinga min kaya kala biyar nake sawa. Aka saka ni a makaranta a JSS 3 duk da cewa ban yi 1 and 2 ba. Sannan aka saka ni a Islamiyya ita ma. Nan da nan sai ga ni na murmure na yi kyau sosai kamar ba ni ba.
Duk bayan wata 3 ake shirya taro na musamman inda ake ba wa mutanen gari damar shigowa cikin gidan marayun su ga yaran su ba da tasu gudunmawar. Sannan akwai masu son ɗaukar yara su ɗauka. Ina ganin sauran yara suna ta murna da shirye-shirye har da masu kwalliya ta musamman. Amma ni duk ban ga abin murna a ciki ba. Ni a gani na wace rayuwa ce tafi wadda nake ciki daɗi? Sam bana ma sha'awar fita daga gidan marayun. Ai kuwa ranar tana zuwa aka saka mu a layi bayan an gama jawabai. Familin da suka fara biyowa layi ne suka fara ɗauka. Nan take na saka kuka na ce ba zan bi su ba, amma suka yi ta lallashi na. Maman har da rungume ni wai ita a dole tana so na. Haka aka gama cike-cike na bi su a motar su suka tafi gida, suka haɗa ni da 'ya'yansu 'yar budurwa da saurayi. Ɗakin budurwar aka kai ni aka ce mata ga ƙanwa nan ta samu. Aka saka ni a secondary school JSS 2. Farko kamar gaske za mu je makaranta mu dawo mu je Islamiyya. Har na fara sabawa da rayuwar gidan, na saba da masu gidan. Matsala ta ɗaya ita ce yarinyar ta takura min sosai. Ta mayar da ni tamkar 'yar aikinta. Ni ce wankinta, ni ce gugar kayanta, ni ce yi mata duk waɗansu ayyuka duk kuwa da cewa suna da masu aiki a gidan.
A ƙasa ta saka nake kwanciya a kan tiles, kuma duk wannan ya faru ne saboda kambama kyawuna da mutane suke yi a kan nata. Ko ina muka je sai an ce kun ga wata yarinya kyakkyawa, daga baya har abin ya fara kaiwa da duka. In ta saka ni abu na ƙi sai ta dake ni. Ran nan abin ya ishe ni ta dake ni na rama sai kokawa. To ƙarfin mu ba ɗaya ba ne, ba don haka na yi mata dukan tsiya. Har bakinta yana jini. Ai kuwa babanta yana gani ya ce a zo a mayar da ni, na fi ƙarfin su, kar wata rana in kashe musu yarinya. Next ɗaukan yara still aka kuma ɗauka da ni, shi ma farko kamar gaske aka saka ni a makaranta da komai, sai kuma na fara samun matsala da mai gidan. Su ba su da 'ya'ya kuma duk ma'aikata ne, don haka in na dawo daga makaranta ni kaɗai nake zama kafin su dawo. Sai mai gidan ya fara dawowa gida da wuri ya kira ni ya yi ta yi min zantuttuka ko kuma ya yi ta saka ni aikin. Ran nan ina toilet ina wanka ya shigar min bayi, ihu nai sai ya fita da sauri. Matar ta zo ta tambaye ni dalilin ihu na, sai na gaya mata abin da ya faru. Amma da ta je ɗakin sai ta tarar da shi yana bacci, sai kawai ta ce wai sharri zan yi wa mijinta. Ta ce min ƙaramar karuwa, 'yar ƙarama da ni amma na iya haɗa husuma. Nan ma aka mayar da ni gidan marayu. A cikin shekara ɗaya sai da na je gidaje uku a garin Lagos. Daga nan ran nan darakto ta kira ni ta ce min za a mayar da ni Kano, maybe zan fi samun masu riƙo na a can tunda ta lura ni Bafulatana ce. Gidan da na fara zama a Kano gidan wani babban mai kuɗi ne, family house ne, amma duk 'ya'yansu maza ne. Allah yake ba su wannan, shi ya sa matar ta je ta ganni ta ɗauko ni don in ɗebe mata kewar 'ya mace, amma sai me? Samarin gidan suka takura min, duk motsi na idon su yana kaina, gashi ni kaɗai ce mace ba da abokiyar hira. Gashi an sakar musu gidan sosai, har ɗaki na suke shiga babu mai hana su, ba da wani privacy. Ranar nan babban ya shiga ɗaki na ya tarar ina wanka, sai ya ɓuya a ɗakin ya rufe ƙofa. Ina fitowa ya zagayo ta baya na ya toshe min baki ya kuma gaya min exactly abin da yake so mu yi. I fought him kamar yadda na yi fighting ɗinka ranar nan. Maman ta jiyo ihu na ta ɗauko spare key ta buɗe ɗakin ta zo ta karɓe ni a hannunsa. Amma da yake ba ita ta haife ni ba, mijin ya zo ana tsarawa sai ta juya maganar ta ce laifina ne. Mijin da kansa ya mayar da ni gidan marayun ya ce ba ni da tarbiyya, don haka a hukunta ni. Na sake zama a gidaje biyu bayan wannan a Kano, kuma duk cases ɗin maza ne yake raba ni da gidajen. Daga nan kuma sai aka daina ɗauka na kwata-kwata. Na fahimci ashe idan family suna buƙatar ɗaukar yaro sukan yi bincike a gurin nannies su ji halayen yaran. To ni sai na yi baƙin hali saboda report ɗin da ake samu a kaina. Ni kuma a lokacin gaba ɗaya duniya babu abin da nake tsoro irin namiji. Duk wahalhalun da nake sha a dalilin maza ne. Daga Kano aka kawo ni Abuja ko za a samu masu ɗauka na, shi ma daga farko aka yi ta na saboda kyawuna, amma daga baya sai ya zamana babu ma wanda yake neman ɗauka na. Don hankali na bai tashi ba saboda ina ganin ba ni da matsala. Ni ba ma na so a ɗauke ni ɗin saboda hankali na ya fi kwanciya a gidan marayan. Amma sai me, sai darakto ta kira ni ran nan ta ce min shekaru na sun kai limit ɗin da gidan marayun ta bayar. Don haka in dai ban samu inda za a ɗauke ni ba to dole za ta sallame ni. Wannan shi ya fi komai tayar min da hankali, ba da mungun mafarki irin na komawa ta rayuwar kan titi. A lokacin Allah ya turo min mami da Anta Aisha. Anta Aisha ta yi adopting ɗina duk da labaran da daraktan ta bata a kaina. Ban yi tunanin zamana a gidanta zai ɗore ba saboda yadda zaman ya ƙi yiwuwa a gidaje da dama. Amma sai na same ta mai matuƙar so na fiye da sauran matan da na zauna a hannunsu. Na samu mami, na samu Basma, sannan na same ka. Amma duk wannan bai hana past ɗina haunting ɗina ba. Ni na san I will always be who I was. Ta jiyo tana kallon Al'amin ta ce da ɗan guntun murmushi a fuskarta. To Prince, ka ji labarin Humaira. Now what are you going to do? Shi ma ya kalle ta da wani irin kallo wanda bata taɓa gani a idonsa ba ya ce, Na gode Humaira, na gode da kika faɗa min labarinki. Insha Allahu ba za ki nadama ba, insha Allahu babu wanda zai ji abin da kika gaya min daga bakina. Ta gyaɗa kai ta ce, Na gode. Abu mafi muhimmanci da nake so ka fahimta shine, akwai mutane irina a duniya, akwai mutanen da aka haifa kuma suka rayu a yanayin da ya sa jama'a suke kyamar su, a yanayin da ya saka tarbiyyarsu da zamantakewar su ya bambanta da na sauran normal mutane. Amma hakan ba yana nufin cewa su ɗin mutanen banza ba ne ba. Hakan ba yana nufin idan da a ce sun tashi a different conditions ba za su kasance nagari ba. Ƙaddarar su ce haka, kuma the more mutane suka fahimci haka suka ja su a jiki suka kyautata rayuwarsu, domin al'umma za ta gyaru. To yanzu kai a matsayinka na prince, a matsayinka na ɗan Mighty Sultan, me za ka yi akan hakan? Wanne mataki za ka ɗauka don kyautata rayuwar yara irina kamar yadda mahaifinka yake yi? Ya ɗan jima yana kallon ta cikin ido sannan ya miƙe tsaye. Ya yi taku biyu down the stairs sannan ya tsaya yana facing ɗinta ya ce, I'm not my father. Maybe I will never be, but I will try my best in ga na ci gaba daga inda ya tsaya gurin taimakawa yara marasa gata waɗanda ban sani ba. But first zan fara da wadda na sani.
Sai ya durƙusa akan gwiwarsa ɗaya, ɗayar kuma ya lanƙwashe ta, ya ɗora hannayensa a kanta, idonsa cikin na Humaira, ya ce, "Aisha Humaira, za ki aure ni?" "What?" Ta ce cikin muryar mamaki. "Me kake faɗa haka ne?" Da Allah kar ka ƙara. Ya girgiza kai yana ƙoƙarin saka idonsa a cikin nata. Ya ce, "Ba wasa nake ba Humaira, da gaske nake yi, za ki aure ni? Ki ce i, ki ga yadda zan mayar da rayuwarki. Ki ga yadda zan ɗaga darajarki. Ki ga yadda zan ajiye ki a ɓangare na har ƙarshen rayuwarmu. Ki ga yadda zan share hawayenki kuma in tabbatar da cewa wasu ba su fito ba. Kawai ki ce eh Humaira." To masu saurare, bari mu.